Shi yasa mutane da suke cewa wai gwamnan Kano ya raina Shagari, shi dai gwamnan Kano wallahi yana da aiki, yana da kirki, tiyatar da ya kawai ya raina Shagari.
Wato, amma magana ita ce,
Ni abin da ya ɗauka shine abin da ya sa na babu shakka na raina Shagari. Wannan kowa ma wanda ba ya san wannan bai san.
Na raina Shagari ba kuma raini na wasa ba, raini na ƙasƙanci.
Dalili na kuwa shine na farko dai, dalili na farko dai shine cewar duk mai mutunci ma tukunna dai ba zai shiga NPN, sai dai in kaddara ko tsautsayi ta kai shi. In ko kaddara ce ko tsautsayi, to wannan kana iya kawo da ido ga wannan. Amma in ba haka ba, na san mutumin nan yadda suka yi da a NPC, yadda suka sa aka kashe, aka ɗaure, aka daka, aka ɗora haraji, aka ƙone gidan mutane, aka kwana da matansu da sauransu. Wannan buzu suka yi wannan gwamnati su Shagarin nan. Wannan shine magana ta ɗaya. Magana ta biyu, Shagari ya fito ya gaya wa duniya a lokacin da muke majalisar duba tsarin mulkin Najeriya, shi ma yana wurin, ya ce wallahi in an gama wannan majalisa shi ba zai shiga zaɓe ba. Ya yi hirar ɗan jarida ya gaya wa duniya, ya dawo ya shiga zaɓe. Kaga magana ta biyu kenan. Magana ta uku, duk abin da Shagari zai ga maka a duniya, billahi la ilaha illa huwa, ƙarya ne.
Wallahi, wallahi ƙarya ne.
Na yi magana da shi, ni da shi a gidansa ya fi sau nawa, kuma duk abin da ya faɗa ya tabbata ƙarya ne. Ni ko ba zan ga mutuncin maƙaryaci ba, kowa ya ce.
Kuma
a matsayin aiki na gwamnati da aka ce shi ne shugaban ƙasa, ya kamata mu ga ci gaba a Najeriya, ya kamata mu ga adalci a Najeriya. Bai kamata mu ji 'yan sanda sun tare mutane sun dake su ba, ko in 'yan makaranta suna zanga-zanga tura polis su harbe su, ko talakawa irin na Bakalori suna neman hakkinsu saboda an kwaci gonakin su, an yaki, an ki biyan su, a tura polis su harbe su, ko magana irin ta su shugaba Darman ɗin nan, a sa ma'aikatan gwamnatin tarayya, minista ya sa hannu a fitar da su daga Najeriya. Waɗannan abubuwa shugaban ƙasa na mutunci ba zai yi wannan ba. Wanda zai wannan ko ni ba zan ga girmansa ba. Kuma abubuwa da yawa na aiki wanda ba za su iya lissafuwa ba, wanda ya kamata a baiwa gwamnatocin jihohi hakkin, an hana su a gwamnatin Shagari ke shugabanci. Alal misali, Rediyon Kano, wata 3 nan gaba zai cika shekara 3 da muka rubuta takarda muna nema a ba mu lasin mu sayo injin da zai ƙara ƙarfin rediyon jihar Kano.
Yau fa shekara 3 ba wata 3, na ga Shagari ya fi sau 10 a kan wannan. Har yau ba a bayar ba, kuma kuɗin mu ne, rediyon mu ne, a jihar mu ne, kuma tsarin mulkin Najeriya ya ba mu iko, amma saboda kawai mu ne mu a Kano aka hana mu, saboda kana shi ce da wannan rediyon.
Kuma duk wani abu wanda yake hakkinmu ne ba za a ba mu ba sai da tsiya-tsiya. Yanzu wannan gidan talabijin namu na Kano da ake kira PTV ɗin nan, inda son samu ne ya kamata a ce mun yi shi shekara 2 baya. Shekara 2 baya muka buɗe wannan gidan talabijin. Amma abu ya gagara domin a yi a baka takardar
lada da gido da inji, a yi a baka takardun ba da rayu da ne buro da sauran abubuwa irin waɗannan wanda suke
ikon gwamnatin tarayya. Kuma ki ce da ni shugaban irin wannan gwamnatin in girmama shi saboda shi ne
saboda kawai
shi ne ya iya sa hula birci kuma.
Kuma
wani abin da ya sa kuma har duniya ta tashi ba zan ga girman Shagari ba, Ko ba zan daina raina shi ba, shine abin da ya sa aka zaɓi gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha shine yi wa jama'a aiki. A ba su ruwa, a ba su fitila, a ba su asibiti, a ba su hanyar mota mai kyau, a yi makaranta su zai a 'ya'yansu, a ba su ruwan sha da sauransu. Mu ni nan na tashi da kwamishinoni da ma'aikata da injiniyoyi, muka je ƙasashen duniya daban-daban. Mun je Indiya, mun je Italiya, mun je Ingila, mun je ina ne ina ne, duk muka samo kayayyakin aiki da za a baiwa jama'ar Kano ruwa, a baiwa jama'ar Kano fitila. Mun shirya garuruwa 525 da za mu sa musu ruwa. Mun shirya garuruwa fiye da 500 da za a sa musu fitila. Amma waɗannan abubuwa ba za su samu sai da izinin gwamnatin tarayya, saboda abubuwa ne da za a yi da bashi, kuma kuɗin nan ba za a ba da bashin ba sai gwamnatin tarayyar Najeriya ta yarda. Duk jihohin Najeriya sun nemi bashin nan an ba, amma mu mun nemi bashin an hana mu. Saboda yanzu nan Kanal Bashir yake maganar cewa a tuna da maganar ruwa, a tuna da maganar hanya da sauransu. Idan da shekara 2 baya yadda muka wahala muka je ƙasashen waje muka samu abubuwan nan, da tuni an ba da izinin an yi komai an gama. Ai da tuni ma duk wuraren da ake faɗa, da yanzu haka a ƙasar Birnin Kudu ga baki ɗayanta ba za a samu gari ɗaya wanda babu fitila ko babu ruwa ba. Abubuwan duk suna nan. In mutum yana so gobe, ga kwamishinan raya karkara shi yake saka fitila. A je ofishinsa, duk bai so ya je ofishinsa zai ga lissafin garuruwan digatai da hakimai da masu unguwanni da sauransu wanda muka shirya tsarin nan da sa musu ruwa da fitila da komai. Amma ana ta ja mana hankali, ana ta kada mana lokaci da sauransu, saboda kawai Kano bata zaɓi NPN ba, ba za a bai wa mutanen Kano dama su ji daɗi ba. Kuma ka ce da ni wai amma duk da wannan ai sai kuma in je in girmama Shagari. To saboda ni to ini shehu ne, ni ma jikan shehun Kano. Kuma wancan shehun ni kirki ya aiki ya yi, ya taimaka duniya, ba yi da wani shehun ne yanzu ba. Saboda haka waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda kawai mai ra'ayin NPN ne zai yi waɗannan abubuwa, amma ba mai imani da tsoron Allah da ƙaunar ƙasa ba. Kuma zaɓe zai zo, Shehu Shagari zai zo nan jihar Kano, zai kuma gaya mana me yasa gwamnatinsa ba ta yi wa Kano aiki ba. Kuma duk Najeriya baya kamata a sani cewar Shagari ya kai ziyara aiki ko'ina, ya kwana 3, ya kwana 4, ya kwana 5, wasu wuraren ma ya je sau 10. Amma har yanzu Shagari bai kawo wa Kano ziyara aiki ba. Amma kuma ana so wai in girmama Shagari. Ba a ƙaunar Kano, ba a ƙaunar gwamnatin Kano, ba a ƙaunar duk wani abu wanda ya shafi Kano. Kuma su ma mutanen NPN din, duk mutumin NPN babba wanda ne rabu da shi zai ga maka cewa ɗan NPN daga Kano ba shi da mutunci a idon Shagari, ba shi da mutunci a headquarter NPN. Duk wani ɗan NPN inda ya ce daga Kano ne shi, kowaye shi a Legas din ma iya je sai ya ga wulakanci, domin kawai daga Kano yi. To waɗannan dalilai da wasu masu yawan gaske su ne suka sa ba na ganin girman Shagari, ba kuma zan ga girmansa ba har abada.